Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin naku na Zauren Matasa, shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, har kullum ne ce mai gabatar muku da shirin a kowane mako. Kuma bisa al'adar shirin, mukan gayyaci matashi ko matashiya domin jin irin hali ko kuma ƙalubalen da suke fuskanta a wannan lokaci. Bis kuma kamar yadda aka sani dai, matasa su ne ƙashin bayan kafuwar al'umma, shi yasa har kullum muke ba su muhimmanci dangane da jin irin yanayin da suke ciki da ma kuma hanyoyin da za a kawo canji da sauyi a ƙasa baki ɗaya. Kuma a yau mun yi katarin dacewa da babban baƙonmu, wato Yusuf Ɗahiru, ɗaya daga cikin masu baiwa gwamnan jihar Neja shawara dangane da harkokin matasar jihar. Babban baƙo, muna maka barka da shigowa Zauren Matasa.
Barkanmu da Hajiya Shamsiya.
To, da fatan mun same ka lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, Hajiya Shamsiya.
To, masha Allah.
Sannu.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, a Malam Yusuf, za mu so ka yi wa masu kallon mu bayani dangane da halin da matasan jihar Neja suke ciki a yanzu.
Alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Hajiya Shamsiya ta yi bayani, ni sunana Yusuf Dahiru, kuma ni ne shugaban matasa na 'yan kasuwan jihar Niger. Sannan kuma at the same time again, ni ne kuma SSA na mai girma gwamnan jihar Niger, wato Honorable Muhammad Umar Bago, wanda ake masa laƙabi da wani suna yanzu nan, Fama Governor, wanda shi ya so wannan suna, kuma wannan suna suna ne wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma yake da kyau. Kuma alhamdulillahi, a ɓangaren wannan SSA nawa, na kasance daga cikin masu bai shawara akan abin da ya shafi harkokin matasa, especially ɓangaren 'yan kasuwa, akan abin da ya shafi harkokin siyasa. Ba don komai ba, saboda ita siyasa da yake gani, Hajiya Shamsiya, ta zama ruwan dare yanzu nan gama gari.
Gaskiya, gama duniya.
Idan a gidanku ba kya siyasa, za ki samu kila wani ƙanin ki yana yi ko wani yayan ki yana yi ko kuma wani uncle ɗin ki yana yi da shauransu dai.
Sosai.
Gashi na a family ɗinki da wahala a rasa wanda yake siyasa. So siyasa tana da muhimmanci saboda kamar yadda masu magana suke cewa riga 'yanci, tabbas haka take. Yin ta ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Idan ma baka yi wannan ta gwamnati ba, to dole za ka dawo ka yi ta gidanka.
Ko na ƙashin kanka.
In baka yi ta gidan, masha Allah, ko ta ƙashin kanka. In baka yi wannan ba, za ka yi ta majalisar ku ta teburin mai shayi.
Haka ne, gaskiya ne.
So ita siyasa tana da matuƙar muhimmanci, especially ma ita wannan ta gwamnati. Abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ka shiga a yi da kai. Ya fi a ce ka noƙe ka koma baya ba a yi da kai. So rayuwa yanzu nan an daina noƙe a koma baya. Idan ka ga ana wasu abubuwa wanda yake ne ba wai ya saɓa wa shari'a ba ne, to yana da kyau kai ma ka kutsa a yi da kai.
Haka ne.
Wata rana za ka ga alfanun wannan abin da ka je ka koya, ko kuma wata ran kai da kanka za ka zamo kana da experience a game da wannan harkokin. Za ka ga an zo wata gaba wanda ashe gwara ma da ka shiga wancan abin nan, saboda yau gashi ka ga amfaninsa.
Gaskiya ne. To, Malam Yusuf, shin gwamnatin nan da take ci a yanzu, wane irin gudunmawa take baiwa matasan jihar Neja?
Hajiya Shamsiya, na farko dai gaskiyar lamari zan iya ce miki na yi matuƙar farin ciki da na kasance a wannan gida naku mai albarka, ba don komai ba saboda mahimmanci na shine yasa har Allah ya sa na kasance a cikin wannan gida kuma a cikin wannan shiri mai albarka na zauren matasa.
Gaskiya ne.
So abin da zan yi magana a kai shine ɓangaren matasa. Gwamnan jihar Niger, Honorable Muhammad Umar Bago, gaskiyar lamari yana matuƙar taka rawa sosai akan abin da ya shafi matasa, mata da kuma maza. Ba don kuma saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Matasa su ne a kan gaba a dukkan wata tafiya da kika sani. Hatta siyasar kanta, idan aka ce babu matasa, to ba za ta ba da armashi yadda ake so ba.
Haka ne. Su ne jigon tafiya.
Madalla, su ne jigon tafiya. To amma kasancewar akwai matasa, za ki ga duk yanda za a yi, za a juya a daka a rina, sai ki ga abin ya ba da sha'awa kuma ya ba da ma'ana yanda ake so.
Gaskiya ne.
Su ne mutanen da suke da juriya akan abin da ya shafi gwagwarmayar rayuwa.
To ai saboda suna da jini a jika.
Masha Allah. So mai girma gwamnan jihar Niger yana matuƙar ƙoƙari akan abin da ya shafi matasa na jihar Niger. Sannan kuma ɓangaren mata suna da matuƙar muhimmanci a gurin gwamnan jihar Niger, saboda mata da kike gani wasu mutane ne wanda suna matuƙar ƙoƙari a cikin al'umma, amma ba kowa yake da fahimtar haka ba.
Alhamdulillah, shi mutum ne wanda gaskiyar lamari tun kafin ya samu gwamna daman ya yi magana cewar yana son ya tafi da matasa, yana son ya tafi da mata. Domin me? Waɗannan mutane mutane ne wanda shi a zuciyarsa tun yana yaro yana jin tausayin mutumin da za a ce yau ga shi shekarunsa ba su kai wani mataki da za a ce wai kamar irin duniya ta ajiye shi a gefe ba. Yana tausayin irin wannan mutane saboda su ne mutanen da suka kasance suke gudanar da harkokin rayuwa na yau da gobe. So irin wannan mutanen dole ne ka dinga jawo su a jikinka, especially akan abin da ya shafi harkoki na rayuwa da shauransu, saboda in ba da su ɗin ba za ka ga abin ba zai ba da ma'ana yadda ake so ba. Honorable Muhammad Umar Bago, a lokacin da ya samu wannan matsayi nashi na gwamna na jihar Niger, ya yi wani ƙoƙari wanda har ga Allah al'ummar jihar Niger ta jinjina masa akan wannan abubuwan da yake. Ba a taɓa yin gwamna ko gwamnati a jihar Niger gwamnatin da ta tafi da matasa irin gwamnatin Umar Bago ba. Ɗan ƙaramin misalin da zan muke yanzu shine akan abin da ya shafi kamar SA, SSA, coordinators da shauransu, mukamai dai haka na gwamnati. Idan kika kasa mukaman nan a cikin kashi 100, kashi 85 duka matasa ya ba, mata da maza. Kin ga kuwa mu matasa ba abin da za mu ce sai dai mu ce san barka, saboda namu ya samu.
San
Wado alhamdulillah shi ma matashi ne cikakke, don kina ganin shi kin ga mutum mai jini a jika, matashi kuma wanda yake da kishin matasa. Sannan kika gani da kin gani kin ga mutum wanda yake jajirtaccen mutum wanda babu tsoro a tare da shi. Sannan kuma abin da in kika gan shi, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, haka yake. So abin da nake son yi magana a kai shine, mai girma gwamnan jihar Neja akwai shirye-shirye da dama wanda ya tsara domin jawo hankalin matasa, ba saboda matasa su dogara da kansu. Akwai wani shiri wanda ake yi musamman a wani gidan rediyo da yake a Niger State, wani gidan rediyo da ake kiransa Tsalle Ɗaya, wanda wannan Tsalle Ɗaya gaskiya lamari yana taka rawa gani sosai, musamman a ɓangaren wannan shiri da ake na matasa, wanda da yawa akan samu kusan kullum zaki samu a duk ranar da aka ce miki za a yi wannan shirin, zaki samu an samu ci gaba fiye da jiya. Ma'ana kamar abin da ya shafi irin matasa masu harkan shaye-shaye ko zaman banza ko kuma wani abu dai da shauransu, ga sanan wanda bai dace ba, wanda zaki ga mutum wani abin da yake ba zai amfanar da kanshi ba, balantana ya amfanar da al'umma. Zaki ga kullum ana samun raguwar irin wannan abubuwan. A lokacin da mai girma gwamnan jihar Niger ya zo wannan gidan gwamnati, ya samu Niger State an samu wasu gurɓatattun matasa wanda abin ya fara kaiwa yanda ya kai yana nema ya gagari gwamnati. Amma cikin hikimar Allah, lokacin da Allah ya kawo shi, sai ya zamo ya yi tackling wannan issue ɗin. Cikin hikimar Allah dai yanzu wannan ta'addancin da yake gani, wallahi an samu sauƙinsa sosai. A cikin kashi 20 an samu sauƙin kashi 15 ko 16 ma. To kin ga ko ba komai, ko da a ce 11 aka samu nasara, ai ina ganin ya ciri tuta. Wannan kuma yana daga cikin tsarin shugabancinsa da kuma irin niyyar da yake da ita akan al'ummar mu ta jihar Niger. Wanda in aka ce miki yau matashi ya ɗauki wani makami a hannunsa, wuƙa ce, adda ce, bindiga ne ko kuma wata sanda ce, a matsayin zai je ya yi wani ta'addanci, to wannan abin kika lalle sai ga abin ba zai taɓa baki sha'awa ba. Sannan duniya tana tur da irin wannan abin saboda ba hanya ce wacce take mai kyau ba. Mutumin da ya kamata a ce ka zama abin koyi ga na ƙasa da kai, sai ya zama kai kana wasu abubuwan da ba su dace ba. Idan na ƙasa da kai suka taso suka ga irin wannan abin da kake, sai ga ƙarshen ta sun yi koyi da kai. Ta'addanci ya zo ya yi yawa, abin ya zo ya gagari mutane, an kai irin wani hali wanda za mu ce musamman irin halin da muke ciki yau na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duba da irin ta'addanci da yake faruwa a ƙasa baki ɗaya. Irin wannan ta'addanci, na farko zan iya ce miki gaskiyar lamari abin da ya kawo irin wannan ta'addanci shine akwai rashin karatu. Na biyu, akwai rashin aikin yi. Idan aka ce jahilci ya yi yawa ga al'umma, to ta'addanci zai yi yawa. Idan kuma aka ce rashin aikin ya yi yawa ga al'umma, to dole tabbas ta'addanci zai yawa. Wannan abubuwa guda biyu ya zama dole gwamnatocinmu su tashi tsaye domin ganin cewa sun yaƙi jahilci da kuma rashin aikin yi, wanda shi ne ya kai mu ga halin da muke ciki a yau na irin wannan ta'addancin.
Sai ki ji an zo an ɗauke mutum, an je an abu na. Sannan kuma irin mutanen da suke wannan abubuwan, sai ki ga ba mutane ne wanda irin wannan za ki ji ana ta ansar miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, miliyan 100. Amma wani ikon Allah, irin mutanen da su suke tsare da mutane, suke kama mutane su je su kai su tsare su, wallahi in kika ji irin abin da ake ɗauka ake ba su ma, sai ki ga ba wani abu ne mai yawa ba. Asali wasu mutane da suke amfani da su kawai suke cimma burinsu akan wannan abu.
Kuma matasa ne.
Kuma matasa ne. Wannan abu a kullum na takaicin irin wannan lamari. In na ga matashi ya hau kan hanyar da bata dace ba, ya sauka da kan titi ya koma kan shalla, wallahi nakan jin bakin ciki a Hajiya Shamsiya, saboda ba abu ne mai daɗi ba. Ba mu san abin da zai faru ba a gobe, wanda gyaruwarsa shine gyaruwar al'umma. Idan aka ce matashi ya lalace, to harka ta lalace.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na mai baiwa gwamna shawara akan sha'anin matasa, wane irin abubuwa ka fi zuwa masa da shi dangane da matasan jihar ta Neja?
Alhamdulillah, kamar yadda kika min wannan tambaya, shine abin da na fi zo masa da shi shine kamar yadda na ce miki, na farko ban san in ga matashi yana zaune kawai zaman teburin mai shayi ba shi da aikin yi. Na biyu, ban san in ga matashi yana harkar shaye-shaye. Na uku, ba na son in ga matashi kawai ya zama shi kawai dan zaune gari banza ne, sai dai ki same shi akan a bakin titi, idan mota kalan mota kaza ta wuce, a wancan kalan mota kaza ce, ko kuma a'a Ba shi da alƙibla.
Ba shi da alƙibla.
Wani ma za ki samu kawai zagin mutane kawai ke. Kuma dalilin da ya kawo masa wannan shine zaman banza nan da yake yi, shi kawo yake jin haushin kowa har ya dinga zagin kowa.
Rashin Sosai.
Wanda in yana da aikin yi, bai da lokacin ma da zai tsaya yana irin wannan zage-zage.
Kasan zai tunanin kamar ai duk buris ɗin da aka yi da rayuwarsu shi ne zai zama haka.
Yawa, kamar shi ne zai zama haka.
To duk wani mai hannu da shuni sai kaga sun zama abokanan adawa.
Madalla, abin da yake faruwa kenan. So na ina bakin ƙoƙari na wajen ganin cewa mun shigar da ƙorafe-ƙorafe akan abin da ya shafi harkokin matasa, saboda ganin cewa matasanmu sun gyaru, sun zama cikakkun mutane kamar yadda mafi yawa daga cikin mutane suka kasance cikakkun mutane kuma suke amfana rayuwarsu, kuma al'umma take amfana su. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna yana sauraron mu sosai, yana kuma amfani da shawarorinmu domin ganin cewa an samu abin da ake so, wanda yana daga cikin shawarwarin da muke bayarwa, yana daga cikin abin da ya sa muka samu wannan nasara na daga cikin kashi 100 an samu kashi 85 na an samu sauƙin ta'addanci da shauransu a jihar Neja baki ɗaya. Kin ga alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce gwamnati sai san barka. Sannan kuma a duk lokacin da aka ce mutum ya baka aiki, amma aikin nan da ya baka, kai kana zuwa ka yi bakin ƙoƙarinka kana kawo masa aikin nan, amma baya amsar sakamakon na yadda ya kamata, ko kuma ya yi amfani da shawarar da kake bashi, to kai ma wata rana sai ga ya sare maka gwiwa, ba za ka abu na. Amma in aka ce kana aikin da aka baka kana kawo result, ana kuma amfani da abin da ka zo da shi, to kullum kamar ana maka allura ne, ana zaburar da kai akan aikin da aka saka. Alhamdulillah, ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa matasanmu sun dogara da kansu, sun zama cikakkun mutane kamar yadda kowa yake amfana da kansa, su masu amfana da kansu, al'umma ta amfane su.
To ranka ya daɗe, misali bayan miƙa masa wa'annan manufofi da buƙatu, shin an yi shi a aikace ko kuma tukunna har yanzu ana dako?
No, a aikace yanzu haka, Hajiya Shamsiya, ana aiwatar da dukkan wasu shawarwari da muka da su.
Kamar fannin aikin yi, misali matasa nawa aka sama wa aikin yi, kuma ta wani ɓangare aka ajiye su, masu karatu ne ko kuma a'a wanda ba su yi karatu ba?
Eh, akwai waɗanda matasa sun kasu kaman in ce muke kaman kashi uku. Na farko, akwai wanda suka yi karatu, suna da kwalinsa a ƙasa, amma babu aikin yi. Na biyu, akwai matasa wanda su ba su yi karatun ba, amma me suna nan dai suna cikin nutsuwa. Ma'ana in na ce miki suna cikin nutsuwa, suna ba wai suna harkar shaye-shaye ba ne ko wani abu, nutsatsun mutane ne, amma ba su da aiki.
Suna dai faɗi tashin rayuwa.
Madalla, amma babu cikakken irin karatu mai yawa da zaki ce wai idan aka ce ga aikin gwamnati za su no, ba su da wannan kwalin ko kuma wannan ilimin su bai kai nan ba. So kin ga wannan su ma suna nan. Sannan akwai matasa kuma da suka shiga ɓangaren masu shaye-shaye, wanda su wannan su ne makura, tunda lalacewar ta kai lalacewa. An aka ce maki mutum yana shaye-shaye, to komai zai iya yi. Shaye-shaye ba abin da ba haddasawa. Shaye-shaye yana sa a yi kisa. Shaye-shaye yana sa a yi mutum ya je ya yi raping. Shaye-shaye yana sa mutum ya je ya zagi mahaifinsa ma wanda ya haife su ko mahaifiyarsa da ta haife Ko kuma mutum ya je yanzu kamar kwanakin ba akwai wani matashi da ya kashe mahaifiyarsa har lahira a jihar Kano. To kin ga duka irin wannan shaye-shaye ne ya kawo irin wannan. Lokacin da ya aikata wannan abun yana cikin maye, sai daga baya bayan hankalinsa ya dawo. No, a lokacin da ya aiwatar da wannan abun da aka tambaye shi me yasa ka aikata, ya shiga hannun jami'an tsaro, me yasa ka aikata wannan abu, sai ke cewa shi ya aikata wannan abu ne saboda an ce idan ka kashe mutum to ranar gobe kiyama alhakin wannan mutumin yana wuyanka. Shi wannan mutumin da ka kashe zai shiga aljanna, kai kuma a tura ka wuta. Saboda haka ya kashe wannan mahaifi na ko mahaifiyarsa ne akan shi ya fi son mahaifin nasu fiye da shi kansa, ya fi son mahaifinsa ya shiga aljanna, shi kuma ya so ya tafi wuta.
Ka ji wani abin takaici.
So kin ga hankali ba zai aikata haka ba.
Gaskiya.
Idan ba mutum yana cikin maye ba, babu yadda za a je aikata irin wannan aiki. So matasanmu ya zama dole gaskiyar lamari mu ci gaba da baku shawara domin ganin cewa kun ƙaurace wa dukkan wani abu da ya shafi harkar maye, ko na sha, ko na shaƙa, ko na menene. Shaye-shaye shaye-shaye ne, maye maye ne.
Yanzu dangane da ayyukan yi, misali ta wane ɓangare aka ajiye su?
Eh, kaman abin da ya shafi ayyukan yi shine akwai matasa da yawa wanda aka ɗiba yanzu nan, wanda duk wata, kamar yadda na ce miki ɓangaren SSA na SA, wanda duk wata kana jin alert, wanda wannan alert da kake ji wani abu ne wanda gwamnati, hikima ce ta gwamnati, ta yi maka wani abu ne wanda za ka dogara da kanka.
Haka ne.
Let's say misali yanzu nan duk wata ka yi receiving naira 50,000. 50,000 ɗin nan, in dai ba shashanci mutum zai daita ba, in Allah yarda za ka ɗan tsakuri wani abu wanda za ka ajiye a gefe, da ɗan abun kuma da za ka ɗan dinga cewa da gobe. Sannan kuma ai daman kila ta iya yiwuwa ba wai ka dogara da wannan albashin ba ne, kila kana wani aikin leburanci da shauransu. So yau da gobe sai ka samu ka tara ɗan wani abu wanda kila za ka kanka.
Kimanin matasa nawa aka ɗiba ne masu ba da shawara?
Akalla masu ba da shawara na ɓangaren SA kawai sun kai mutum 1,000 da wani abu.
A jihar Neja.
A jihar Neja. So kin ga irin wannan ba kowace jiha za ki je ki sami irin wannan ƙoƙari ba a wajen gwamnatocin wannan jiha.
Wato gwamnatin dai taku dai ta matasa ce.
Gaskiya gwamnatin nan MOSOP mafi rinjayen ƙarfin wannan gwamnati ta matasa ce, mata da maza.
To baya ga shi mukamin da aka rarraba na makusanta gwamnati, ba wani kuma ayyuka da aka ba su, misali ko malaman makaranta haka a ɗiba ko jami'an tsaro?
Eh, akwai ɓangaren jami'an tsaro wanda kwanan nan ana cikin wani shirye-shirye na ƙoƙarin ɗaukar matasa akan abin da ya shafi jami'an tsaro. Sannan kuma akwai ayyuka da dama wanda gwamnati take shirye-shiryen ɗaukar ma'aikata yanzu nan, wanda in kika duba sai kiga ba a daɗe ba da aka kafa gwamnatin.
Ta fito da tsare-tsaren kenan za su neman aiki.
Ta fito da duka tsare-tsaren da Eh, ta fito da tsare-tsaren, amma ba a riga an aiwatar da su ba. Wanda wasu kuma wannan shine kashi na farko wanda aka aiwatar, wanda ce muke ɓangaren SA ɗin nan, wanda aka taimaka wasu matasan wanda za su je su samu abin da za su dogara da kansu. Wanda kuma nan da wani lokaci in Allah ya da wata in na kasance a cikin wannan gida zan zo muke da cikakken labarin irin abubuwan da mai girma gwamna ya game da ɓangaren matasa, ko in ce game da ayyukan da ya nema matasa saboda dogaro da kai. Ba don kuma saboda me, idan har matashi ya tsaya da kafarsa ya dogara da kansa, to in Allah da za a samu sauƙin dukkan abubuwan da ake nema.
To Allah ya amince. To masu kallon mu, shirin zauren matasa kuke kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin ya dora za mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan za a dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To masu kallon, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutun namu na rabin lokaci, kuma kafin mu tafi hutun muna tare da babban baƙonmu, wato Yusuf Dahiru, ɗaya daga cikin masu baiwa gwamnan jihar Neja shawara kan harkokin matasa. Ranka ya daɗe. Kafin mu tafi, wato kana yi wa masu kallon mu jawabi dangane da irin gudunmawar da kuke bayarwa a cikin tafiyar matasa a jihar ta Neja.
Kwarai da gaske.
Shin yanzu wane irin nasarori kuka samu a cikin wannan tafiya taku? Irin alaƙar da take ƙara ƙulluwa tsakanin matasan jihar da kuma gwamnatin da ku kanku, wanda za a iya cewa ku ne a tsakiya. Kuna tsakiyar matasan kuma kuna tsakiyar gwamnati. Ku ne dai idon nasu. Shin wane irin nasarori kuke samu a tsakani?
Eh, nasarorin da muke samu shine har kullum a duk lokacin da aka ce an ɗora maka alhakin jama'a, to dole ka kasance very careful, kuma dole ka kasance adali, ka kasance kuma mai jajircewa Da taka tsantsan.
da taka tsantsan.
Na farko, dole wani zai iya zuwa ya faɗa maka maganan da ba ta maka daɗi ba, amma za ka danne ka yi haƙuri, saboda shi lamari na jama'a ya gaji haka. So a cikin irin wannan tafiya da muke yi, alhamdulillahi, nasarorin da muka samu shine kamar yadda na faɗa a lokacin da ya gabata, shine mun samu nasarar daƙile zaman banza na matasa, wanda a cikin kashi 100 mun samu sauƙin kashi 85, wanda a cikin 100 za ki cire guda, za ki cire 15 kenan. Kin ga duk mutumin da ya samu irin wannan nasarar, to ya samu nasara ba ƙarama ba. Kuma irin wannan nasara ta samo asali ne daga shugaba da irin niyyar da yake da ita, da kuma masu ba shawara su ma da irin niyyar da suke da ita. Allah ya sa duka manufanmu duka ɗaya ce. Manufanmu shine ya za a yi al'ummarmu ta gyaru, ya za a yi jihar mu ta gyaru, ya za a yi mu samu ci gaba mai inganci, tabbataccen ci gaba a jihar mu ta Neja.
Da ma arewacin
Wannan da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Wannan shine manufarmu, kuma alhamdulillahi mun samu nasarori masu yawan gaske, wanda a yanzu haka kama abin da ya shafi wannan su kansu wannan SA da na gaya miki da SSA, akwai wani forum wanda suka hada, wanda muka hada, wanda muke da niyyar tallafawa wasu daga cikin matasanmu.
Iya ya ku ya kuma.
Ya mu mu ba da ko saboda mai yin wannan kamar rage wa ita kanta gwamnati wani nauyi ne, wanda kuma in Allah da nan ba da wani ba da bata lokaci ba, nan da ɗan ƙaramin lokaci za mu aiwatar da wannan abu. Kamar mun shirya abin kamar empowerment ne za mu yi, wanda cikin abin da mu muke a receiving ne muke takure kanmu, mu ma mu ga mun taimaka na ƙasa da mu, wanda irin wannan abu abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Kuma gaskiya ba abin da za mu ce gaskiya a cikin tafiyar wannan gwamnati sai dai mu ce Allah saka alkhairi. Dalili, saboda tana sauraron mu sosai wajen ganin cewa a kowane lokaci ƙofa a buɗe take domin mu je mu kai shawara.
Matasa da
Babu hijabi tsakanin matasan jihar Neja da gwamnati. A kowane lokaci ƙofa a buɗe take, saboda kamar yadda na faɗa miki, gwamnan Neja matashi ne kuma na matasa ne shi, kuma har kullum zuciyarsa tana kan matasa, burinsa shine ya za a matashi ya gyaru. Saboda haka mun samu nasarori masu yawan gaske, wanda da yawa daga cikin matasan da shi mai girma gwamna din ya rungumo aka ba su wannan mukamai, wasu da yawa ma a yanzu da suna zaman banzan ne sun kama harkar kasuwanci. To kin ga an samu ci gaba sosai, wanda wasu kuma ba su kama kasuwanci ba, amma me suna nan suna tanajin abin da gobe za su kama kasuwar da suke ganin cewa za su iya yi.
To Malam Yusuf, baya ga misali korafin da kai a baya da cewa mafi rinjaye yanzu abubuwan da suke ciwa matasa tuwo a ƙwarya shine rashin aikin yi, dogon buri da kuma matsalar shaye-shaye nan da ake fama da shi wanda ya zama ruwan dare. Baya ga haka, su matasan a karan kansu Baya ga ku da kuke da kusanci misali da gwamnati, ko a ce kuna da kyakkyawan alaƙa da gwamnati.
Na.
Su sauran matasan, kun taɓa misali shirya wani zama haka ko taron tattaunawa na gani da ido tsakaninku da su, ku ji manufofinsu kuma ku miƙa wa mai girma gwamna kai tsaye, ko kuma shi kanshi ya buƙaci hakan tsakaninsa da matasan?
Eh, abin da yake nan, shi amfanin wakili ba zai yi wa mai girma gwamna, gwamna ba ƙaramin mutum ba ne. Ya ce dole sai ya gana da kowa, ba zai yi ba. Amfanin wakili daman kenan. Idan ya zama al'umma tana da wani wakili tsakaninta da gwamnati, idan shi wakilin ya zauna da gwamnati, to wakilin nan zai isar da saƙon gwamnati ko ya isar da saƙon wannan al'umma ya zuwa wajen gwamnati.
To a matsayin ku na wakilai, kun taɓa shirya wannan zama?
A matsayin mu na wakilai mun taɓa shirya wannan zama, kuma alhamdulillah mun yi wannan zama akalla yanzu nan zai kai kamar sau huɗu, wanda kuma duk lokacin da muka yi wannan zama muna samun ci gaba sosai.
Al'umma na amsa kira.
Al'umma na amsa kira. Sannan kuma daga cikin irin abubuwan alkhairin da shi gwamna yake yi, muna jin irin ke wani abun ma wallahi mu ba mu san ma ya yi shi ba, sai a wajen tattaunawa da mutanen nan zaka ji mutum ya ce ai mai girma gwamnan jihar Niger ya masa kaza, ya masa kaza, wanda shi ne ya kai shi matakin da yake a yau.
To wani ƙorafi suka fi kawowa su matasan?
Ƙorafin da suka fi kawowa shine cewar zaki ji da yawa daga cikin su suna cewa suna da kwali a hannunsu, ma'ana sun gama makaranta amma ba su da aikin yi. So amma kamar har kullum abin da muke ba su shawara shine kar ka ce ka yi karatu amma kuma dole sai ka yi aikin gwamnati. Idan ka ce za ka sa wannan aƙidar a cikin ranka, to ƙarshe sai ka ga buƙatar ka bata biya ba. Kuma rayuwa kullum tafiya take, shekaru tafiya suke. Idan ana hidima da kai yau, jiya da yau an yi hidima da kai, gobe kar ka manta da cewa kai za ka yi hidima da wani. So mukan faɗa musu cewa kar ka ce wai ka yi karatu, ka gama karatunka, dole sai aikin gwamnati za ka yi. No, ya zamo koya ne ka samu wani kasuwanci da za ka yi, ka dogara da wannan kasuwancin ka rage. Idan Allah ya taimake ka, wata rana sai ka ga in kana da rabo a gwamnatin, wata ran kana zaune sai ka ga burinka ya cika.
Ka cimma.
Kana zaune an ce kawo kwalinka, kaga daga nan sai ka ga burinka ya cika. Wannan kasuwanci da kake yi daman kana yi ne domin ka dogara da kanka, ka kare wa kanka mutunci. Amma idan har ya zama misali ka ce dole sai aikin gwamnati za ka yi, ka je ka koma kullum kana zaune kana zagin gwamnati, kana zagin masu kuɗi, ba a taimaka maka, ba a kaza, ba a kaza, kusan zan iya cewa kai ne ka jawa kanka. Amma in har kana ɗan kasuwancin da kake a hannunka, to tabbas za ka gamsu, sannan kuma za ka gode wa Allah da irin ɗan abin da kake samu ɗin nan, musamman in ka zama ba ka da buri da yawa a zuciyarka. Abin da ka samu ɗin nan ka sa masa albarka, ka rungume abin ka hannu biyu, to sai ga Allah ya taimake ka a cikin wannan abin ya sa masa albarka. Kana da kwalin, amma sai ka ga ka zo ka fi wani babban ma'aikaci ma a wani ministry samun amfanin rayuwa. Saboda me? Ka dogara da kanka, baka dogara da cewa dole ka dogara da gwamnati ba. Kada matasan mu su ce za su dogara da gwamnati ce za ta yi musu kaza, ta yi musu riga, ta yi musu wando, ta yi musu hula, har da takalmi. No, in ka ce za ka yi haka, to ka jahilci kanka. Rayuwa, musamman irin rayuwar da muke ciki a yau, rayuwa ta zama abin da ta zama, rayuwa ta yi tsada. In kika duba yanayin rayuwar da muke ciki yanzu nan, dan abin nan, abin banza wanda muke kallon sa kaman shine kaman a cikin kayan miya wanda ya fi komai sauƙi, gishiri. Yanzu gishiri ya hau ya tafi fiye da yadda kake tsammani.
Ya zama ɗan sarki.
Ya zama ɗan sarki shi ma, ko mu ce ya zama sarki. To kin ga irin wannan, in kana duba ba sai an zo an kama kunnen ka an ce da kai kaji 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 ba, kai da kanka ka zauna ka yi wa kanka faɗa.
Jiki magayi.
Madalla, jiki magayi, duka da ɗanyen kara. So gaskiyar lamari muna masu jawo hankalin matasan mu har kullum irin abubuwan da muke gaya musu, ka dogara da kanka. Ko yaya ka samu wani abu a hannunka, to wannan abin da ka gani a hannunka ka riƙe shi gagam. Sannan kuma ya zamo ko yaya, ko wani kasuwanci ne, ƙaramin kasuwanci ka kama, wallahi ko brush ne za ka sa a cikin kwando kana yau kana sayarwa a cikin kasuwa, ya fi a ce kana zaune kana jin haushin wani wanda bai ɗauka ya baka ba. Wannan abin da kake yi, wannan brush ɗin da kake sayarwa, ba maki wata ran idan Allah ya sa masa albarka sai ga wata ran ka zama wani babban dila.
To Malam Yusuf, baka ji Bahaushe ya ce guntun gatarinka ya fi
Ya fi sarka bani, ƙwarai da gaske. So wasu suka rena dan abin da za a ce wai za su yi amfani da shi wajen kasuwanci.
Ka san kuma matasan mu na yanzu fa gaskiya sun ɗauki wani dogon buri da son zuciya da girman kai sun ɗora wa kansu.
Sosai.
Sai ka ga mutum shi burin shi a ce kai tsaye dare ɗaya yake so ya ga ya cimma burinsa.
A ce shi ne wani.
Kuma inda zaka ji ta bakin wanan nan fa, sai ka yi masa kuka.
Sosai kuwa.
Kafin ya kai wannan matakin da yake a yanzu.
Kamar yadda kin ɗauko wata magana, Hajiya Shamsiya, ni da nake magana da ke ɗan kasuwa ne ni. Sannan idan na faɗa miki matakan da na taka a mataki na kasuwa, wallahi za ki sha mamaki. Wanda kuma a yau halin da nake ciki a yau, ba abin da zan ce wa Allah sai in ce alhamdulillah. Saboda me? Allah ya mun komai. Wanda banda ni kaina da iyalina, akwai sauran al'umma da iyaye da 'yan uwa wanda suna kallo na a matsayin mutumin da nake madubin duba a gare su.
Ko inuwa.
Ko inuwa wacce za su laƙe, za su makale su sha sanyi. So kin ga idan har misali ban taka waɗancan matakan da na taka a baya ba, wataƙila ba lallai ne in kai ga matakin da nake a ciki yau.
Sosai da ka ɗauki dogon buri.
Malama Shamsiya, na tura baro. Bayan tura baro na zo na yi sai da rake, sannan na yi sai da dabino.
Masha Allah.
Na yi sana'o'i kala da ke. Malama Shamsiya, wallahi akwai har wanki da guga na yi. Na yi sana'o'i da yawa wanda alhamdulillah ni wannan ina alfahari da irin wannan record ɗin da nake da shi a rayuwata.
Gwagwarmayar da kai.
Gwagwarmayar da na yi, domin gwagwarmaya ce wanda wani babban matsayi na samu a cikin wannan gwagwarmaya, ko kuma in ce wani na samu wani good result akan wannan gwagwarmayar da na yi, wanda har ga Allah wannan gwagwarmayar da na yi bata tafi a banza ba. A kullum a cikin tafiyar da nake, nakan yin noticing ɗin wasu abubuwa na ci gaba a rayuwata, wanda in na waiwaya na kalli abin da na yi jiya na gwagwarmayar rayuwa, yau abin da ina cike na sai in ga wancan karatun da na yi na rayuwa a jiya, result ɗinsa ne na samu a yau, wanda kuma alhamdulillah har yau ana buga da mu, ana yi da mu, ba mu san abin da Allah zai yi ba gobe.
Gaskiya ne.
So kin ga muna son a ce matasa sun yi koyi da irin wannan ɗabi'un. Kar ka raina sana'a koya take, baka san irin baiwa da Allah ya maka ba.
Sosai.
Ba mamaki sai ka tashi ka nema ɗin nan ne ka sha wahala sannan zaka zama wani abu.
Kuma abin da yake ƙara bani mamaki da matasan yanzu ko, kakka ce fa wai mai babban kwali, wallahi sai ka ga yaro ɗan sakandare amma ya ɗauki dogon buri, ka ce mishi sana'a ya ƙarama ba zai ba.
Ba zai yi ba.
Sai ya ce ai shi burin shi ya tafi university. University din ma sai ya zaɓa, sai wanda yake ganin ai dan wane da wane ne suke zuwa.
To kin
Kuma an kammala kuma ka ji an ɗauki dogon buri, ni kaza nake so, ni kaza, ko kuma ka ga an kafe wa sana'a, musamman irin waƙoƙin nan, an kafe an ce ni sai na zama shahararren mawaƙi kaza, kaza.
Sai na zama Ali Nuhu ko na zama M Inuwa ko M Sharif.
Shahararrun Su kansu shahararrun nan ba wai dare ɗaya suka taka wannan matakin da suke a yanzu.
Ina. Yanzu in kika duba kamar ɓangaren masu harkar fina-finan nan, in kika duba kamar Ali Nuhu, ai idan muka bibiyi fina-finansa na baya, ya fara ne daga mataki na ƙasa.
Sosai.
Wani fim da ma kina kallon sai ki mai ki dinga masa dariya.
To kaga Ƙalubale ne ga shugabanninmu da su ƙirƙiro da wasu hanyoyi da za a dinga zaburar da matasanmu.
Amma yau waye shi? Masha Allah.
Ana faɗakar da su. Kuma a matsayin ku na wanda kuke da jibi da al'amuran matasa, kuma ya kamata a ce kun huɓɓasa kuna fahimtar da matasa dangane da halin rayuwa na cewa jiya fa ba yau ba.
Gaskiya ne.
Kuma rayuwa kullum tana ƙara nisa.
Gaskiya ne.
Tana kuma ƙara tsanani ba kamar da ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga a da in kana da 1,000 zaka tattala shi, zai iya maka sati ɗaya ma kana rufa wa kanka asiri. To amma yanzu 1,000 ba kuɗi ba ne.
Gaskiya ne. 1,000 yanzu kana fasa ta, da ka fasa ka ci 100 a ciki, to an wuce wurin.
Yanzu darajarsa daidai yake da kusan ₦50.
Sosai.
To lokaci yayi da ya kamata a ce matasa mun san me muke yi, mun kuma fahimci rayuwa, mun yadda duk wani makami da zai zame mana kamar shamaki ga ci gabanmu da nasararmu na rayuwa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne. Tabbas.
Malam Yusuf Dahiru, shin menene burinku da kuma fatarku a cikin wannan tafiya da kuke kafin Allah ya kawo ƙarshen wannan gwamnatin?
Na'am.
Wani irin tarihi kuke so ku kafa a jihar Niger wanda ba za a taɓa manta da ku ba kamar yadda mazajen jiya suka yi?
Gaskiya tarihin da muke son mu kafa, muna son mu kafa wani tarihi wanda in Allah da na baya ba su yi ba, muke son mu kafa shi wanda na gaba za su yi koyi da mu. Tarihin da muke son mu kafa ku shine muna son a ce wannan gwamnati kafin ta kai ga lokacin ƙarshen lokacinta, muna son a ce Niger State na farko ta zama abin koyi ga sauran jihohi.
Ta yaya?
Ta ɓangaren jawo hankalin matasa da kuma ɗora su akan sana'o'i ƙanana da kuma manya. Abin da yasa na ce da ke haka, mun ɗauko wannan hanyar. Muna da sanatoci a jihar Niger, muna da rep, wanda kuma dukkan su waɗannan mutane suna bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun yaƙi zaman banza Da kuma shaye-shayen nan da kuma wasu abubuwan da suke munana da ta'addanci. Mu ɗauko misali yanzu, kamar akwai sanata na gabacin jihar Niger, shine wanda ake kira Sanata Sani Musa 313, wanda wannan mutumin mutum ne wanda yake jajirtaccen mutum, ba matashi ba ne, amma mai har ga Allah irin abubuwan, irin action ɗin da yake yi, wani matashin ma ba zai yi shi ba. Sannan da irin taimako da yake yi, wallahi wasu gwamnatocin da yawa ba sa yin shi. Ɗan ƙaramin misali yanzu nan, Malama Shamsiya, Sanata Sani Musa 313 mutum ne wanda yake a yanzu haka zancen da nake gaya miki, akwai empowerment da zai yi na taimakawa matasa mata da maza, wanda taimakon nan ya ta'allaka ne akan local government tara inda yake wakilta. Kowane local government abin da ya ɗauka mutum 400 a kowane local government, local government tara, kowane local government a ɗauki mutum 400. Kuma a cikin mutum 400 nan, wani za a ba shi ₦50,000, wani za a ba shi ₦150,000, wani ma za a ba shi ₦200,000.
Kowane matashi.
Kowane mutum ɗaya. Ya danganta da yanayin abin da Allah ya ci da kai. Wannan ya ƙudiri niyya haka, kuma already yanzu nan shirye-shirye ya yi nisa, wanda ni na daga cikin shirye-shirye. Kuma alhamdulillah tafiya ta riga ta yi nisa yanzu nan. Ran da za a yi wannan empowerment, wannan kaddamarwar, wanda in ma ku ba ku kasance a wannan guri ba, to in Allah da dukkan wasu shaidu ko kuma wasu abubuwa na tabbas za ku gansu, ni zan zo muku da su wurin nan.
Ƙaddamarwa. Allah ya nuna mana lokaci.
Wanda irin ƙoƙarin da mutumin nake, banda wannan akwai empowerment wanda matarsa take yi.
Matar mai
Ita matar shi mai girma sanata. Wanda ita ma mace ce mai kamar maza.
Matashiya ce?
Matashiya ce ta ƙwarai makwa, domin ina ganin za ta fi ki zama matashiya. Dan gaskiya wannan mata da ita da mijinta, har ga Allah ba ƙaramin ƙoƙari suke ba wajen ganin cewar sun yaƙi zaman banza da kuma irin hali na yunwa da ake ciki da shauransu. So yanzu mu dawo kamar magana abin da ya shafi shi mijin nata, Sanata 313. Irin wannan ƙoƙarin idan har ana samu ana yin sa, to tabbas za a samu sauƙin zaman banza na matasa.
Haka ne.
Don me? Duk mutumin da aka ɗauki ₦50,000 aka bashi, ko 100,000 ko 150,000, yar ƙaramar sana'a dai wacce ba ta karya ta karya ba, za ka yi, duk da rayuwa ta yi tsada.
Amma kuma Malam Yusuf, kana tunanin idan aka ba su kuɗin za su yi sana'ar kuwa?
Eh, duk mutanen da muka duk mutanen
Ka san matasa yanzu yadda ake ta faman burin wayoyin nan.
Eh, to gaskiya duk mutanen da muka yi capturing mutane ne wanda mun yaba da hankalinsu, mun kuma tabbatar da cewa suna da hankali, kuma in Allah da za su yi abin da ya kamata ga rayuwarsu.
Kuma ya kamata a ce an kafa kwamiti
Wanda za su dinga bibiyar abubuwan ba.
Da suka yi da kuɗaɗe.
Gaskiya ne. To wannan Allah da duka wannan shirye-shiryen za mu je za mu sa shi a cikin tsarin nan, ba don ko saboda matashi lamarinsa akwai abin tsoro a ciki.
Ka san matashi lamarinsa akwai
Wani burinsa
Ka san ɗan yau ne, ɗan zamani. Ka san matashi shine zamani.
Tabbas, wani burinsa ya za a yi 50,000 ko 100,000 ta shigo wajen sa yau ya nufi inda mai waya yake.
Yanzu Wani kana bashi 100,000, wallahi sai aka yi mamaki, sai ya siya ma takalmin 100,000. Ba shi ba da ita ba account ɗin shi, amma yanzu nan sai je ya sai takalmin wanda ya daɗe yana kallo a TV.
Wannan gaskiya Tabbas haka ne.
Yauwa.
Dan burinsa kawai shi wannan abin da ya gani a TV a ce shi ma sa ya a jikinsa.
Yauwa, dan wani lamarin wani matashin akwai ban takaici, wani akwai abin dariya, wani akwai abin mamaki.
Tausayi, wani kuma tausayi.
To dole kaga sai ana ɗora sa akan, tunda kaga yanzu ƙwaƙwalwa tana fusga kan, yana jin cewa shi fa lokacinsa ne. To dole ya kamata a ce aƙalla baya ga tsuran kuɗin ma da wani guri, kamar misali kamar irin guraren koyon aikin nan aka tura su, idan suka gama sai a yaye a baka jari, misali gurin gyaran waya.
Eh, duka wannan kin gane, Hajiya Shamsiya, duka wannan abubuwa ne wanda idan zan so mu lissafa muke yanzu nan za mu cinye lokacin mu har mu shiga wani lokacin da ba shi ne ba. Irin abubuwan da gwamnatin mu ta jihar Neja take yi. Na farko, kamar yadda kika ɗauko batun cewar
Tunda kaga an ce Bahaushe ya ce da kaba da a baka kifi wanda an koya
gwara a koya maka yadda ake kamun kifin.
Saboda gobe.
Domin mai bakan da za a kila bai wuce a baka guda ɗaya ko biyu ba. In ko kai za ka kama da kanka, wata kila kama 100.
Sosai.
To kin ga kamar an koya maka abin da za ka je ka dogara da kanka ne. So irin tallafi da gwamnatin mu ta jihar Niger take bayarwa, gaskiya tallafi ne wanda da yawa matasanmu sun amfana kuma suna amfana. Kuma mu da haka muke so ya zamo muna yi mu ga cewar yin da muke yana yin amfani.
Saboda ba ma so mu ga muna yi kuma al'umma wanda aka ɗauka aka bashi ɗin nan ya je dinga almubazzaranci da abin da aka yi masa. Yanzu kwanakin baya can shi kamar shi wannan sanatan da nake gaya miki 313 ya yi farin ɗin mata, wannan iya mata ne kawai aka ba su wannan. Iya mata ne za a je kawai baki samu baki san sauka ba, kina wajen kasuwancin ki a bakin titi, kila kina sai da gawayi ko kina sai da atarugu ko tumatir ko kina sai da dan kila kina dan shagon ki na provision wanda jarin bai wuce kila na 150,000 ko 200. Wani ma yar baca ce haka yar karama ta sa dai saboda mai ta kare wa kanta mutunci. Iya mata kawai aka yi wa. Wallahi baki san hawa baki san sauka ba, sai dai ga an zo an abin nan ɗinki an baki envelope. Envelope ɗin nan abin da aka raba naira 100,000 ne a cikin envelope Kowace mace.
Kowace mace.
Wanda akalla an raba mata sun kai mata 150.
Matan da matasa da dattawa.
No, iya ma da matasa da dattawa. Iya mata kawai, ba maza a ciki. So kin ga irin wannan, kamar mace da take zaune a gida ta sami irin wannan, ai sun san barka.
Gaskiya ne.
Yar sana'a ku ta gida dai ko mata kin ga za a rufa juna asiri.
Za ku rufa wa
Wataƙila sai ki ga buƙatar ta wuce taki ma har ta kai ga ta mai gida, shi ma ana dan waiwayarsa.
Gaskiya ne.
Wata ran kila sai ki je kasuwa ki ga wani yadi na 20,000 ko 10,000, ki ce kai bari in saya mai gida ko takalmi haka. Kin ga an amfana.
To Malam Yusuf, mu koma kan tambayar mu ta baya. Shin wani tarihi kuke so ku kafa a jihar Neja kafin wa'adin gwamnatin nan taku?
Tarihin da muke son mu kafa shine muna son mu kafa tarihin da babu wata gwamnati a jihar Niger da ta zo ta wuce wanda ta bar wannan tarihi. Saboda shirye-shiryen da shi mai girma gwamna yake yi, banda ayyuka yanzu nan, banda ayyuka da yake yi a ƙasa, sai empowerment wanda a yanzu nan an shirya su wanda ba a riga an gabatar da su ba. Muna son tarihin da za mu kafa ya kasance mun zama abun koyi ga gwamnatoci da za su zo a baya, wanda abubuwan da mai girma gwamnan jihar Neja yake ta ƙoƙarin yi abubuwa ne wanda suke kamar sauƙi yake nemo wa duk wanda Allah zai kawo a gaba. Saboda har ga Allah ya ɓaro ayyuka da dama wanda a gaba duk wanda zai zo ya nemi gwamnan jihar Neja ma idan bai zama jajirtacce kuma yana da kyakkyawar alaƙa da mutane ba, Samun wannan da matasa, samun wannan kujerar za ta yi wahala a gare shi.
Matasa.
Saboda gwamnan jihar Neja ya zo da wani salon siyasa ne wanda har ga Allah shi hannunsa haka yake.
To wani kira kake da shi ga matasan Najeriya baki ɗaya?
Kiran da nake da shi na farko in fara akan matasan jihata shine domin so so ne amma son kai yafi.
An ce so so ne amma son kai
Kiran da nake yi ga matasan jihar Niger, ina kira ga matasan jihar Niger da mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kasance unity, wanda da unity ne ake samun dukkan wani achievement da ake samu. Kuma mu guji zaman banza da kuma harkar shaye-shaye, wanda waɗannan abubuwa su ne suke haddasa dukkan wani abu da yake faruwa yau a ƙasar mu Najeriya. Mu tafi Najeriya gabaki ɗaya, matasanmu na Najeriya gabaki ɗaya, yana da kyau mu tashi tsaye domin ganin cewa mun nemi abin da za mu dogara da kanmu. Ko ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba, ka bi hanyar da ta dace wanda za ka samu abin da za ka dogara da kanka. Idan ka yi karatu, alhamdulillah ka yi karatu, wannan result naka ajiye shi a gefe, nemi hanyar da za ka kama kasuwa, domin kasuwa wani abu ne wanda yake da matuƙar rufin asiri.
Sosai, a kasuwan ma karatun zai
Madalla, a kasuwar ma karatun zai rana ƙwarai da gaske. Nan shine wannan kasuwa ta zama ita ce babban ofis ɗinka.
Sosai.
Idan ma baka yi karatu ba, to ka fuskanci kasuwanci, kuma karkare na kasuwa koya take, kasuwanci koya yake, komai kankantar kasuwanci, ko da sai da atarugu ne ka shimfiɗa abu a ƙasa.
An ce mara na kaɗan ɓarawo.
Madalla, mare na kaɗan ɓarawo ne. Ko ya yake, ka kama kasuwancin nan da abin da kake da shi. Idan ka dogara da abin da kake da shi, wallahi wata rana za ka zama abin kwatance kuma abin koyi. Irin su Dangoten nan, irin su Aminu, wa suna na Kano?
Abdulsamad.
Abdulsamad. Irin su Buwa, irin su Aminu Dantata.
Aminu
Baka san irin gwagwarmayar da suka sha ba a baya kafin su kai, duk da sun taso a babban gida, amma me ai ba wai haka ne suka kai ga wannan matakin ba. Dole sai da suka sha. Na kawo miki misali a karan kaina, irin gwagwarmayar da na sha a rayuwa. Ni ban taba zama lazy a rayuwata ba. Na zama mutum ne wanda in dai gari ya waye, to tabbas zan tashi in nemi nawa, amma ba zan yarda in ba hanyar da za a ce da ni Allah wadai ba. Zan ba hanyar da ta dace Nema kuma komai kankantar abin da na samu, wallahi nakan ji a raina cewa na gamsu da shi kuma ya ishe ni.
Saboda guminka ne.
Saboda gumina ne. Sannan ba na taɓa hangen abin da wani yake da shi. Ko da zan ga abin da wani yake da sai dai in sha'awar ce Allah ni ma ya yi mun wannan abin, amma ba wai in kalli nashi a matsayin ya za a yi nashin ya dawo hannuna, ko kuma in ji bakin cikin cewa shi yana da shi ni ban da shi ba.
Dan me aka bashi ni ba?
Madalla, dan me aka bashi ni ba a bani ba, ko kuma ya aka yi ni ban
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wadda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba, iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan ba ma ba. Ƙasar Hausa a mun ke raini, mun zarce gasa, a ba ribata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa babu zamba. Mu muke noman riɗi da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari, ina kiran samari, zaman banza ba fa'ida ba, iye. Tun kafin zoko da turawa muna da sana'a.
Ba. Zaman yi da wani ba halal ba. Gutsiri tsoma ba halal ba. Ka san ganda ne yar baba. Ina da sana'a ba fahar ba. Jarin sana'a ta kudu ba. Hikima da fasaha ba fahar ba iye. Samari ina kiran samari iye. Zaman banza ba fa'ida ba iye. Arewawa kun zarce gasa iye. Zaman banza ba fa'ida ba iye. Arewawa kun zarce gasa iye. Zaman banza ba fa'ida ba iye. Samari, samari, samari iye. Samari, samari, samari.
Mama's Boy Studio.
LSV, Mama's Boy.
It's spicy on the beat.
Ah, me I no dey hate on anyone. If you cool, I'm cool, let's mingle. Chale, ni hustling kawai nake yi, so I'm living in peace with people. Wake maganan Falcon a gurin da akwai 'yan Super Eagle. Ni na kowa ne kuma kowa na wane, to me that is simple. I dey give them 112 fresh boy a jikina ba tattoo. I dey kill show kuma I dey kill beat too. Ina balling whenever I want to. Duk inda ka ganni just feel free. Ba ni da issue ban da easy. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina. LS to the V, ni ne Mama's boy. I no like trouble, bana taba wetin no be my own oh. I dey keep it on a low key with the little I have, I dey enjoy oh. Abinda fans na suke so in yi shi nake yi don in ba su joyo. A yara da manya, maza da mata, duka mutane na ne hada tsofaffi. And komai nake yi idan suna buƙatar lokaci na sai in ce to gashi. Eh, mutumin na, mutumina, mutumin na doya ne, mutumin na, mutumina, mutumin na doya ne. Sun ce mun komai daidai, suna feeling dina a cikin fefe, sai in ce to na gode, anytime you need me I go there. In dai kuka ganni just feel free, ba ni da issue ban da easy. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina. Mutumina, mutumina, mutumina doya ne, mutumina, mutumina, mutumina doya ne. Sun ce mun komai daidai, suna feeling dina a cikin fefe, sai in ce to na gode, anytime you need me I go there. In dai kuka ganni just feel free, ba ni da issue ban da easy. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, Mama's boy,